'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Za mu kawo muku bayanan da Président na AES, Le Capitaine Ibrahim Traoré, ya yi ga 'yan ƙasar shi. Daga cikin wannan bayanai waɗanda ya tara malumma da Kiristoci, ya yi musu jawabi, jawabi mai tsawo, inda ya ce musu, ya ja hankalinsu da cewa a cikin ƙasar Burkina kowane mutum yana iya addinin shi gwargwadon yadda yake addinin shi. Ya kawo magana da cewa a ƙasashen da muke tunƙawo da addinin Musulunci, ko kuma Kiristoci suna tunƙawo da waɗanda suka kawo musu addinin Kiristanci, kamar ƙasashen Turawa, Europe da sauransu. Yace su diba su gani a ƙasashen yadda suke ta da addinin su na Kiristanci, ba mai zakkuwa ya cilasta ma wani da cewa dole sai ka shiga aikin Kiristanci ko ka shiga addinin Kiristanci, ko kuma wanda bai addinin Kiristanci ka ɗauke shi da cewa kamar shi ba ɗan ƙasa ba ne ba, ba ya da ikon yin nashi addini a cikin ƙasar Burkina. Sannan ya ce ku diba ƙasa kamar Saudiya, yanda suke ta da addininsu, ba su kashe junansu a kan addini, kowa yana tahiyar da addinin shi ne ba tare da tsangwama ba da kuma cilasta ma mutum bisa ga dole sai ya yi naka addini. Yace ba za mu raida da haka nan ba a ƙasata ta Burkina, ba za mu raida ba waɗanda suka kawo muna wannan abubuwa, su ƙasashen suna tahiyar da addinin su daidai yadda ya kamata, amma mu nan ga sai ana kawo muna kashe-kashe da kuma abubuwan da bai dace ba a cikin ƙasashenmu. Yace idan wannan abubuwa da ake yi na ana kafirtar da juna, ko ana samun mutane a ce in baka wani addini irin nasu su kashe ka, ko kuma a ce jininka ya halatta a kashe ka, Ibrahim Traore ce wannan abu za mu yi combattre shi, kuma idan shi ne to wannan kuma ba za mu raida da shi ba a cikin ƙasa ta Burkina. Yace mu sani da cewa mu Afirka ana kawo muna abubuwa ne waɗanda muke yi. Ku sani muna da al'adunmu kakin ma addinin Musulunci ya zaka ko addinin Kiristanci a cikin ƙasarmu. Muna da abubuwan da na al'adunmu na cikin ƙasarmu da sauransu. Kuma bai hana ba kowa ya tahi ya yi nashi addini, Musulmi ya tahi ya yi nashi addini, Kirista ya tahi ya yi nashi addini, duka ba a hana ma kowa ba a cikin ƙasa ya tahi ya yi nashi addini a cikin ƙasa. Amma ce ba za mu raida ba, cewa Ibrahim Traore, kamar irin waɗanda suke kamuna rarrabuwar kawuna, suke halatta jinin waɗansu ko suke kawo wa ta'addanci, ya ce a ƙasar shi ta Burkina ba zai raida da haka nan ba. Ya ce musulmin ƙwarai, Musulunci bai ba da cewa ba ka kashe mutum, ko kuma ka zo ka ci amanan mutum, ko kuma ka zo ka cilasta ma mutum wani abin da shi bai yi niyya ba. Musulunci bai zaka da wannan ba. Inda ya ce Kiristanci shi ma bai zaka da wannan ba. Ya ja hankalin 'yan Burkina ne inda yi magana mai tsawo wadda bidiyo ba zai bani in kawo muku magungunan da duka Ibrahim Traore yi ba. Kuma ya ce a ƙasar shi ba zai raida ba. Ko yanzu duk inda kuka gani ana ta'addancin ga, ana hakewa ne da rigan Musulunci ana yi ne, kuma ba musulmin ƙwarai ne ba suke irin wannan. Saboda ga cewar shi, ga kuma yadda musulmi ya sani, musulmin bai ta'addanci, musulmi yana riƙe ƙala Allahu ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wa magana Soja Boy nan da ya ɗauko ƙadiyan nan ta ƙalubalantar Larabawa da sauran mutane da hadda masu habban gaba ɗaya, wala mu dai ba ma goyon bayan shi. Ni dai personal kaina ba na bin ra'ayin shi, ba na goyon bayan shi. Kuma ni.
Ina jin ba Soja Boy ba, idan America tana an san ta amshi labarin ƙasar Larabawa, wallahi ina da labaran da ni suke da quality da zan ba da kuma a amshe su. Ba wai Soja Boy ba, in CNN duniya, CNN ko Al Jazeera ke neman information na ƙasar Larabawa, wallahi ni ina da information da zan ba da na Laraba wanda a karɓe shi sahihi na ƙwarai. To amma mu wannan duka ba shine gaban mu ba. Ni kullum abin da ke daure min kai shine ga mutanen ya kamata mu gane, Soja Boy ya gane, mutanen mu su gane, ko ya gane, Larabawa daban, Musulunci daban, ƙasar Larabawa daban. Tafiya ce, mutane ne, abu ne, abubuwa guda uku ne, hanyoyinsu daban-daban. Don haka mu ku shakka babu da tababa muna yarda da Musulunci gaskiya ne, da baki da wari da kowa musulmi da ɗaya ne. Amma kam ba wai muna goyon bayan maganar Soja Boy ba ko wani abin shi ba, ma tare da shi ba, ma ban ra'ayin shi. Amma abin da ke ɗaure mu kai, wai ina malaman mu masu jin Larabci? Wai ba su iya, su ma suna jin tsoro kamar yadda mu muke jin tsoro ne mu yi to mu gaya ma Laraba gaskiya da Larabci don muna cikin ƙasa su kama mu. Yanzu malaman mu ba su iya wa'azi ko na ɗaya rana. Ni ban taba gani ba wani malami ya yi wa'azi ko ya yi kira ko shan hankali, nasiha ga ƙasar Larabawa ga abubuwan da ake yi, tun daga shakun da mai ta Saudiya zuwa Dubai, uwa uba na Afirka, Algeria da na Libi. Kowa ya san dai Afirka mu ta yamma, Niger, Nigeria, Burkina Faso, Mali. Wai dan Allah malaman mu ba su jin Larabci ne? Ba su iya yanzu ko da dan jan hankali da nasiha ga Laraba wannan da gwamnatin su da ƙasar su a matsayin su na almuslim akhul muslim game da zalunci da cutarwa da abubuwa da ake ma al'umma, su ji tsoron Allah, su yi adalci, su yi gaskiya? Ba sa ganin tozarcin da ake ma mutane da wulakanci. Wallahi ƙasashen Laraba wannan, in ka shigo cikin su ne za ka dinga shakku na Larabawa, wai da gaske kawai Larabawa sun yarda mu ƴan uwansu ne musulmai? Dole ne in ba kana da ƙarfin imani ba sai ka dinga yin shakku da tababa da wasu abubuwa, cewar ka yarda da Musulunci ma, amma Larabawa wallahi ba za ka yarda da Larabawa ba musulmai ne cikakki, wanda suke abubuwan da suke zaka ga kai abin ya wuce yan ta ya wuce mizani. To har mamaki nake yi, malamanmu za su zo su zauna, yadda za su gaya mun mahimmancin zumunci da mahimmancin ɗaukan musulmi da Bayahude da Banasare da dukkan jinsiya, inda musulmi ne dan uwanka ne, da Ibo ma. Amma idan ana cutar da mutanen mu, komin yaran da suke ji, mun ga masu yin wa'azi da Turanci, suna ma Turawa wa'azi da Turanci, su gaya ma Turawa illar da ake ma Afirka, illar da ake ma al'umma, ko su bar kaza, su bar kaza. Amma shin wai idan aka gai da Larabci, ba duka Larabawan suke fassara ba, wai ba ku iya kama sunan wata ƙasa, Algeria ko Libya, ku yi wani malami ya yi wa'azi na musamman, ya turo wasiƙa, ya yi message mai zafi na nasiha da kira kan abin da zake su gane mu yan uwansu ne, su gane abin da suke yi bai kamata ba a Musulunci? Suna cire ma wanda ba musulmai ba sha'awa na san Musulunci, suna cire masa sha'awar shiga Musulunci. Ƙasashen nan da muke, da wuya sai ka yi shekara baka ga mutum ya musulunta ba, saboda abubuwan da Larabawan suke yi bai bari ka shiga Musulunci. Sai ka ga to wanda ke cikin Musulunci nan, ba abin da suke ma, ta kaka za ka shiga, ta kaka za shiga? Sai wanda Allah ya marbo, illa man rahimullah. Yanzu Saudiya na daga cikin plan nata, wai tana jan hankalin Cristiano. Duk kuɗin da Saudiya ke kashewa ba, wai plan nasu wai suna son Cristiano shiga Musulunci ne. Dan Allah, Cristiano shi kaɗai shiga Musulunci ya yi muhimmanci bisa ga abin da ake ma mutane babbaku a Saudiya? A canza, a gyara, a dinga kyautatawa, a dan girmama mutane, a daina wulaƙanta mutane, a tsaye, a yarda da mutane, su ma mutane ne, a rage cin zarafin su. Ya ke can to faɗi ba abin da suke yi, su sun fi son su gyara, su kira Cristiano, su kira wa Mbappe, su kira wane ne, su zuba mai kuɗi ya shiga Musulunci. Suna son haka nan. Ba mu ce ba abu ba ne mai kyau, abu ne mai kyau Cristiano shiga Musulunci, ci gaba ne gare ni musulmai, ci gaba ne gare shi. Amma wai abin da ake yin bai yi ba, su canza ɗabi'unsu da halayensu don su gyara, don mutanen su gane su shiga Musulunci, ba su yi. Halayen da suke nunawa da ɗabi'unsu da abubuwan da Laraba suke nuna shi kan sa cewar mutanenmu da yawa wanda ba musulmai ba suna ganin kaya musulunci, musulmai ya za a yi maka shiga cikin su, su abin da suke yi ga tsakaninsu, musamman da irin ƙasashen ga na Larabawa wanga makwabtan mu, Algeria da Libya, irin su Tunisia, irin su Morocco, wanda yan uwanmu ne, wanda ba su yi mu da wani abu ba. Ya kamata a ce malamanmu suna musu nasiha, suna kira, suna kira. Ba ma wai goyon bayan ra'ayin Soja Boy ko wani ne, amma abin da ake ƙasashen Larabawa nan yayi yawa, is too much, wallahi yayi yawa. Suna ba su bari ma wanda ba musulmi bai shiga Musulunci in ya zo ƙasar. Akwai damuwa sosai wallahi.